Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta saukar da hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi baƙuncin shugabannin jam'iyyar APC domin shan ruwa a fadarsa da ke Abuja a ranar Laraba 3 ga watan Fabrairu. Da yake gabatar da jawabi a wajen taron shan ruwan, Shugaba Tinubu ya ce 'yan jam'iyyar sun yi wa al'ummar Najeriya alƙawura na ayyukan alkhairi da dama a lokacin da suke yi masa kamfen. Saboda haka dole ne yanzu a yi aiki tuƙuru domin cika su. Da yake magana a kan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar, ya ce tattalin arzikin ƙasa na da kyau yanzu. Mun san muna fuskantar ƙalubalen hauhawar farashin kaya, hakan ne ya sa za mu sauke shi. Ya ƙara faɗin cewa gwamnatinsa tana sake tsari, kuma kuɗaɗen shiga suna ƙara bunƙasa, wanda hakan yake maido da ƙarfin mulki da darajar ƙasa a idon duniya. Daga ƙarshe ya ce dukkan abin da yake faruwa da mu dole ne mu magance shi da kanmu. Ƙoƙarinku, tunaninku, hazaƙarku, jarinku, sadaukarwanku da kuma jajircewanku ne kawai za su iya kai mu ga can.